Haka a je a yi tsari, aƙalla mu riƙa jin abubuwa daga ko'ina. Shi yake nuna ci gaba. Muka ba da misali kamar musabakar Izala a da. Da kusan jiha ɗaya, biyu, uku, huɗu su kaɗai suke fitowa. Bai wuce Plateau, Gombe, Kebbi. Farko farkon abin kusan nan ne kawai ake musu tsammani kuma suke ci musabaka. Amma da kowa ya tashi sai ka ga an watsa abun a ƙasa gaba ɗaya. Wannan abu farin ciki ne kuma ya nuna kowa ya farka. To tsakani da Allah akwai, har yanzu akwai wannan wato sakaci zan cewa abin ko wani abu mai kama da haka. Na yi bayani, na ce makon da ya wuce, na ce ɗan jarida rediyo, na ce ɗaya ya tafi Kashere ran Juma'a, ɗaya ya je Deba. Suka je suka yi aiki suka dawo, kuma na faɗi da za a yi a tallafa musu don su je su yi wannan aiki. Na ce kuma wani lokaci kuma sai in ce wani ya yi kudu, wani ya yi arewa, saboda mu riƙa jin abin ta ko'ina. Kuma kuna sani tunda kuna hawa kullum kuna ganin abin da ake yi. Tsakani da Allah mafi yawa nashatat, activities da ake yi ba su wuce Gombe Local Government da Gombe Kudu da jiha, ce wani lokaci da Gwada. Ba sa wuce nan. To kaga ba daidai ba ne. Abu da ba wani kuɗi zai ci mai yawa ba. To ku idan an faɗa muku kun ƙarfafa su, to la'alla ko matsala ake samu daga wurin shugabannin na gudanar da ƙungiyar malamai da sauransu, ko ba su san muhimmancin abin. Ni kuma ina faɗa, ko a mitin ɗin nan akwai wanda ya je a cikin ku? Ba wanda ya je. To na yi bayanin nan, na ƙarfafa sosai cewa bai kamata a ce kuna ta yin ayyuka ba wanda ya sani. Da wannan farfagandan fa ake cin duniya. In ƙarya ne, ai ta faɗa, ai ta faɗa sai ka yadda. Wani abin ana faɗa ka ce a'udhu billahi, in an sake faɗa ka ce a'udhu billahi. In aka yi ta yi, aka yi ta yi sai ka gaji, sai ka daina ce a'udhu billahi ɗin. Wata ran sai ka buɗe da kanka ka gani. An same ka kenan. Wannan shine abin da suke, nacin da suke yi. Kun sani tasirin da wannan abu yake da shi a yau ba ƙarami ba. Zai iya ruguza gwamnati, zai iya ƙarfafa gwamnati. Yanzu labaran da ake ta bayarwa akan abubuwa, idan ana so abu ya ɓaci, sai a ƙara masa gishiri, a yi ta kawo maka hoton abin da ba a yi ba na wata shekara ko na wani wuri daban, a bashi suna a ce a nan aka yi. Ko kuma in ba a kai zuciya nesa ba sai a gana ta ba. To gaskiya yana da kyau, ni wallahi yana daga cikin abin da nake so, in riƙa jin malamanmu nan. Ina faɗa a lajina. Da ana ɗora wa'azin malam a Sheikh Girma. Kuka daina. Tsakani da Allah yana da kyau ne, na sha faɗa muku.
Kayan aikin ne ya samu matsala.
Ba gaskiya ba ne. Shi malam ai zai iya yi. Tsakani da Allah. Wasu abubuwan a nan ai ni nake yi.
Gaskiya kan malam.
Na tambayi Hamon. Na ce me yasa?
Ina tambaye shi.
To yawanci nake tambaya, nace shekar ana ɗaura abubuwa sai mu ji shiru. Sai mu ji shiru. Kaga a nan ni kaɗai ake ji ina wallahi ba na jin daɗi. Na faɗa muku tsakanina da Allah. Ya kamata a ji can, a ji can, a ji can, a ji can, a ji can. Shi ne alherin, kuma shi ne yake nuna mai ci gaba. Amma abu iri ɗaya kullum, ai sai a gaji ma. Kar mu kwatanta kanmu da wasu waɗanda ba ruwansu da damuwar ci gaba da ake. Yanzu misali kace Jama'atu, ko da kuna ɗauka na ambaci, kace su maka aiki tsakani da Allah. Akwai malamai, akwai masu kuɗi, akwai kowa da kowa a ciki, amma ku zo ku yi aiki da duniya za ta gani. Don Allah ana yi? To sauran ƙungiyoyin ma ba haka ba ne? To gaskiya kar mu kwatanta kanmu da su, mu zo muna kashe kanmu. Afwan. Ya kamata ku ƙara ƙarfafa su, su abokan aikinku na ƙananan hukumomi, saboda abin ya tafi gaba ɗaya Sani ana ta faman fafutukar yadda za a yi a samu kuɗaɗe. Ɗazu ma nake buga wa su kwamitin su je su yi aiki fa, gobe za a ba da report. Saboda haka in Allah ya yarda za mu yi, ko da ba mu biya bukatu duka ba, za mu yi abin da muke ganin za mu iya insha Allah ta'ala. Ba za mu bari dai a samu failure ba. Kuma in ba mu fi kowa ba, to ba za mu kasa kowa ba. Yauwa, Gombe dama duk abin da ya shafi harkoki na ciyar da musulunci gaba, in ba mu zama a gaba ba, to ba ma zama a baya. To wannan shine fatan mu dai, mu zama a gaban nan. Allah ya taimake mu. Kuma ƙarshe ina ƙara yaba muku da kuke ƙoƙari. Na san abu ne mai wahala yau da kullum sai Allah. Amma duk da haka kuna ta ƙoƙari, kuna ta harba waɗannan abubuwa, kamar yadda ku kanku shaida ne, kuma duk mai shaida zai muku shaida cewa a cikin jihohin Najeriya ƙarƙashin wannan ƙungiya, jihar Gombe ba ta baya a irin wannan harka ta yaɗa labarai. To gaskiya abun yabawa ne. Kamar yadda kullum nake gudanar da aiki, in mutum bai yi daidai ba zan yi faɗa. To ya kamata kuma in yayi daidai a yaba masa. Wannan shine adalci. Saboda haka yana da kyau ƙara ƙwazo da himma. Allah ya taimake mu.